أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وآتاكم من كل ما سألتموه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب، إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wata'ala ya kaddara haɗuwarmu a markazin Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke unguwar Karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Yau muna ɗaya ga wata na Ramadan. Ɗan uwa, wajibi mu Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kama wannan lokaci. Muna fatar Allah subhanahu wata'ala ya sa muna daga cikin masu azumtar wannan wata, kuma ya sa mu cikin ‘yantattun bayi da yake ‘yantarwa a cikin wannan wata, don mun hara ba san ƙarshen ba. Suna wata Allah cika mu da imani. ‘Yan uwa, a ƙarshe mun kawo ƙarshen wancan tafsiri na wancan shekara, ƙarshen suratul Nas. Ka kuma ce can dama mun ɗauko ne daga Kafu muka je can. Daban ne tafsirin da muke na sati-sati. Yanzu insha Allah za mu hara daga Araf mu koma sai mu dangane da Kafu insha Allah. Kenan Araf za mu hara insha Allah. Kahin nan akwai tambaya ta farko, kahin tambaya akwai nasiha game da al'umma balle wasu malamai game da mas'alar aiki da falaki, ilimin turmamu ko na astronomy akan ture shari'a. Yawa me shari'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam kahin ya zo ma a duniya ko ilimin falaki, ilimin hisabi, ba yanzu ba aka ware shi, amma yake cewa nanu ummatun ummiya la naktubu la nahsab asharu hakaza wa hakaza wata ruwaya haka. Yace mu al'umma ce ummiya, ba ma rubutu ba mu hisabi. Yace kurin wata inda yake ya haka ya haka ya ballake da wata ruwaya. Kenan wata 29 ne ko 30. Sahabbai haka suka bar duniya kaf, alhali a zamanin su ma akwai ilimin hisabi. Haka jamhurin tabi'ai haka suka kare rayuwarsu. Haka yake a dogare na shari'a ta musulunci, jamhur ana aiki da gani. Ba a kore ilimin sayo magana rana da wata ba, wani daban ilimi ne daban, amma hadarin da muke ciki a yau, wanda wasu kuma suna Dangana kasa zuwa ga malamai, ture cewa baiwa a ga wata a rana kaza, wannan kabbaci cewa ka ture baiwa. Wannan abin ya sa wasu malamai a Najeriya masu wannan ilimi sun yi haƙari hatta kai sukan sa a wannan gama ayin sa sakin suna da bai gari ne menene dai balle in sa ba Saudiya sun waye sun samu kan hukuma za a ga wata a kiraya a huɗu su ce bai wa a ga wata su ture. Wannan wata shekara haka a nan wannan mutanen sun waɗi wa Najeriya saboda suke musulmi cewa bai wa a ga wata a Najeriya. Alhali wannan wata a Najeriya da yawa musulmi masu yawan gaske sun ga wata. A nan misali guda alarama na wannan Muhammadu Bandawi da idan shi a wannan shekara ya ga wata kuma ba shi ɗaya ba a garin Bande. Da idan shi ya ga wata, amma wannan sun ce bai wa a wata a ga wata suka samu mutane cikin ruru. Wannan hadari ne. Yanzu misali yanzu na jiya bayan garuruwan musulmi da aka wata gaba ɗaya nan da magaran ba mutum ɗaya ba da dama maza da mata sun ga wata yara da manya a nan garin da magaran kuma tabbas ya tabbata, amma sun ce baiwa ga wata. Kaga dai a gaban nan ya kamata mu ɗauki izina. Wannan mutanen kasa ƙara kuma wasu ma sun yi kan ku shirware su da suka sama wasu shubuha su ga eh kaza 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 kamar na gaske, wallahi ƙarya ce ba gaskiya ba ne. Ƙarya suke an ga wata kuma sun ce ba a gani kuma an ganin. Me ya kasa haka? Ajiye shari'a da aiki da hisabi. Wannan hasashe ne. Gaskiyar magana kan mu wani ruɗu ya kamata mu ajiye shi daga yanzu. Kurin shari'a in dai an ce an ga wata yan uwa hatta fiqh da ake malam fiqh sai jama'a mustafida masu yawa ba a neman waye adali ma in dai jama'a suka wata masu yawa cewa ma waye adali ba naka ba ne. In da ka ce adali mutum ɗaya mutum biyu maja masu yawa kurin ka mai kauya ga shari'a ko da ba haka ba ne ba kai ba ka da laifi. Shari'a kai aiki da ita ba ra'ayi ba, amma da ka aje shari'a to la ka shiga rudu da baka wata wahala abada. Yau kai nan, yau kai nan, kana kama kame. Wannan shine abin da ga jama'a ko laihi aka yi baka cikin laihi kai. Kai aiki da shari'a cewa ba a gani baiwa wala hira ce kuma a so da yawa abin aka yi saba ma haka hakika ke. Nan wannan muna da jaraba da yawa. Nan misali wata shekara aka sa sanarwa irin wannan, sai wata cibiya aka ce ta warin shi, sai ga ƙarshe wata cibiya ta bincike abin a Belgium suka ce wannan masu cewa ba gani ƙarya ce shirme ne, za a ga wata yau kuma a ga wata nan ma. Wani malami cikin masu wani magana na san akwai kyan Allah cikin maganar shi, wasu yake cewa Saudiya bai wa a ga wata a Najeriya, amma Saudiya kuma Saudiya da yake suna da na'ura ta hangen nesa ko ba ka su ce sun gani. Wannan bai yi ba adalci kan wannan magana. Wannan uwa ya kama mana magana har ma a Jamus ina an ce a Jamus an ce Saudiya ta ce bai wa a ga wata. Ita wannan magana masu yin da ƙarya suke. Duk mai ta ce ba Saudiya, hukumar Saudiya bayan falaki bayan abu masu nomi, hukumar Saudiya malaman Saudiya ba su yarda ba da aiki da falaki. An gaci a wata Saudiya gani ne ba falaki ba, kuma gani ba na'ura ba, a hai wani ya ga wata. Bisa aiki da mulkin Saudiya, duk mutum ya gano da ƙarya ce ya musu shari ne. Kuma Saudiya da malaman Saudiya ba su yarda ba da aiki da yan falaki. Wani masu na'ura su hanka suna kansu suna kansu, amma kuma Saudiya ba ta aiki da yan na'ura. Sai wani ya ga wata ko ma ina ne. Wani shi na kuma mutum bincika Saudiya gani. Allah ya shaida mu kuma. Za mu tashi aya ta farko. Tambaya ta farko da ɗaya ce ma ta ce cewa za ka ba da zakar kuɗinka ga uwayenka ko zakka ta kayan gona ko ma irin wanda ake huddawa ta abinci ko na bukan azumi misali. Yan wa shi shari'a jamhur ba a yarda ba a ba uwaye zakka ko mata. Me yasa? Su uwaye ba abin da ba ne ba, a uwaye a cikin uwar kuɗinka suke da haƙƙi. Yadda kake da haƙƙi a cikin kuɗinka wani uwar jarin, haka matarka take da haƙƙi a ciki, Haka uwanka, haka babanka. Haka nan zakka ta wasu ce ba taku bace. Yanda ba ka ci zakkarka ba, haka babanka ba ya ci ba, babanka ba ta ci ba, matarka ba ta ci ba. Dan a wannan uwan kuɗin suke da haƙƙi. Shine magana kenan. Zakka ta ce da abinci, zakka ko zakka gurin ba a ba uwaye gurin, uwaye ba a ba su, kaman ka ba kanka ne gurin a taƙaice. Farkon aya Araf.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك. أنوا سورة الأعراف za mu je kan wannan kalma cikin tafsirin insha Allah mai A'raf. Hausa na ta to zala Arafi. A tsakace wani wuri ne tsakanin wuta da aljanna. Farkon sura dai alif lam mim sad iya ɗaya daga cikin harfofi ko buɗe surori na Alqur'ani irin alif lam mim ko sad ko nun, harufa ne da ake buɗe alqur'ani wasu nun alqur'ani da su, wanda haƙiƙanin ma'anarsa Allah Allahu a'lam. Ai maganganu da yawa dai Allahu a'lam kan haƙiƙanin tafsirinsu, amma dai harufa ne daga cikin harufofin da ake rubuta alqur'ani. Daga cikin hikima da malamai ke ambata cikin wannan ababe, Annabi sallallahu alaihi wasallam babu inda yayi abata ta. Idan wannan kira'o'i ko wannan sauran rubutu, sauran ayoyi magana ce ta Larabawa, kamar magana ce ake rubuta. To sai yanzu ki buɗe Qur'anin da irin hurufkin na Larabcin alif lam mim sad iya ƙara huddo mu abun kina wannan harufan wani abu na musamman dan shi bai yi su ba, amma iya buɗe Qur'ani da wa'annan harufofi na alƙur'ani da su aka rubuta Qur'ani, wannan Qur'anin da su aka rubuta shi. Kuma zaka ga an dole sura gari ba zaka ga wani ijazin Qur'ani akan sabkar da shi da aka yi za a maka, domin Qur'ani wannan ya tabbata ma da cewa Larabawa kayan annabi zo iya suna da magana, suna rubutu. Wannan Qur'anin da wannan harufan da suke rubutawa da shi aka yi Qur'ani, amma kuma ga gare su ya zo da abin na musamman karanta ba irin tasu ba, kuma harufan su ne. Bayan alif lam mim sad ce kitabu unzila ilayk, nan an mai wannan na kira cewa kitabun kamar wani ulushi al mana matsayin wani irin littafi na musamman. Kitabun wani littafi ne na musamman, mana alqur'ani. Wannan littafin unzila ilayk, an sabakar da shi zuwa gare ka. Kenan sabakar da shi aka yi, ba shi kirkira ba. Don haka fala yakun fi sadadika harajun min, kaka samu damuwa kumci akan isar da abin da yake aka sabkar maka. Ka isar da alqur'ani littafi ne daga Allah. Kaka samu damuwa ko ɗaya, ko su imani ko su karyata, kai ne mai isarwa. Amma littafi ne saukakke daga Allah subhanahu wata'ala. An sabkar ma da shi litundira bihi, dan ka yi galgadi, ka yi kashe, ka yi kashe ga waɗanda suka ƙi imani ga irin abin da za su samu na hukumar Allah. Galgadi ne a lokaci guda wa zikira lil mu'mini. Za ka yi wa'azi galgadi ga kowa, amma wake wa'aztuwa, wake amfanuwa da galgadin masu imani. Shine littayi Aka sabkar da shi litunzar bihi, dan ka yi galgadi da shi, wa zikra lil mu'minin, dan ka yi galgadi ga masu imani. Allah sa cikin masu imani. Yace gaba.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Ku bi abin da aka sabkar daga wajen Ubangiji. Wala tattabi'u min dunihi awliya. Kakkubu wani koma bayan Allah ko koma bayan abin da aka sabkar, domin annabi ya samu duniya a wancan lokaci da ruɗu ko wani iri daban-daban. Ake kiran ku masu imani ga littayin da aka sabakar muku shi, ku bi shi kuran. Bin shi tabbas, bin shi shine shiriya, kan ku bi wani wanda ba shi ba, kenan wani daban wanda ba shi ba. Nan auliya annabi sallallahu alaihi wasallam asali dai cewa shi ke kiran mutane zuwa ga Allah. Allah shine waliyu masu imani. Kaka kama wani daban ka bar Allah. Wannan shine kiran da yake ku bi littafin Allah. Ka ku bi daban wanda ba ku ba littafin Allah ba. Ba ku da wani wali in ba Allah ba. Duk da mina iya kan koma hatta annabi sallallahu alaihi wasallam kan ku riƙe wani ba shi ba. Duk da wannan kira da Allah yake yi da matsayin alqur'anin, Allah ce qalilan ma tadhakkarun. Kadan ne ƙwarai mutane ke tunatuwa ke wa'aztuwa. Da wanda Allah ke cewa wa ma akatharun nas la harta bil mu'minin. Mahi yawan mutane ko da kaya kwaɗan ba sa imani. Wa in tuti aktharum fil ardi yudilluka an sabilillah, Allah ce wa in tuti aktharum fil ardi yudilluka an sabilillah. Wannan sunna Allah ce cikin bayi, in za ka yi aiki da mahi yawan mutanen ƙasa ba su da imani wa in za ka bi su za su batar da kai. Kenan babban abubuwan kaga aiki da mahi yawa su wane ne a ina gaskiya take? Kuma babban gaskiya abin da Allah ya safar da shi ta hanyar wannan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ce duk da haka kaɗan ne suke wasuwa. Allah sa mu cikin wasu wasuwa. In Allah ce gaba.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
Allah ya ce wa kam min qaryatin ahlaknaha, nan kashe ne da ku yanzu ko a can ko zamani ne. Allah ya ce da yawa mun halakar da al'ummomi na garuruwa daban-daban. An kama magana ƙarya mutanen alƙarya irin Samudawa, irin Adawa, irin mutanen Lut, irin mutanen Saleh, irin dai Fir'auna, ga sunan da daban-daban. Allah ce wannan al'umma da muka halakar da su faja'aha ba'suna bayatan ahum qa'ilun, ahum qa'ilun. Suna cikin rudin su kaman ba a komi, annabin Allah iya ta wa'azi, iya ta galgadin shi, suka ki imani, suka kiya, Allah ya da su. Amma lokacin azabar kamun Allah ya zo musu bayatan, wasu cikin dare, lokacin hutu, ana huta, ana cikin hutu kwaram, ko Allah ka da azaba. Ahum qa'ilun, ko lokacin hutun rana, lokacin rana ana huta, ana barcin rana. Kenan duka suna cikin gafisa gaba abin da za a yi, suna cikin jakaninsu. Amma an zo an ƙara sai ana huta dare ko da ranar lokacin hutu, a wannan lokacin azabar Allah ta zo musu. Kuma wannan azaba da ta zo, fama kana da'awahu.
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Fama kana da'awahu, lokacin zawar azaba ba su da wani abu, ba su da wata kalma ta hudi illa an qalu inna kunna zalimin. Domin menene Ai an gaya musu ku yi imani, in ba haka ba akwai azaba. Ana ta musu gargaɗi sai kamar shi ne mene. To lokacin da azaba ta zo musu, to ba su da wani abun wani illa cewa za su tabbatar kawa kansu hujja cewa lalle mun zamanto masu zalunta kanmu, domin an gaya musu gaskiya yanzu su suka imani, an gaya musu abin da aka suka ci babu shi, shi ne zai zo. Kenan kuka in ta zo ku ta kanku. Idan azaba ta zo za ka tabbatar da abin da aka gaya mana, to gashi ya zo. Su ma haka suka wari, ba su da wani jawabi illa cewa sun yarda su azzalumi ne ba. Haka Allah ce. Me ce gaba?
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. Wannan abin da yake wakana tsakanin annabawa da al'ummarsu, aikin kowa daban. Aikin annabawa ko manzannin Allah isar da saƙon Allah. Al'umma ta rage gare su, ko ku karɓa ko ku kiya, amma ku sani cewa Allah zai ma kowa tambaya na a wunin kiyama. Da Allah ya tattara kowa da kowa, Allah zai ma kowa tambaya irin tashi. Shi ne Allah ya tabbatar cewa fa nasa Allah nazu tabbas fa nasa Allah nazu ilayhim, tabbas za mu tambayi alladhina ursila ilaihim, wanda muka aika musu da manzannin Allah, kina annabawa. Wala nas'alanna al-mursalin, so manzannin za mu tambaye su. Kamar Allah ke cewa wa yawma yunadihim fa yaqul madha ajabtum al-mursalin. A ranar zai tara mutane bai tambaye su madha ajabtum al-mursalin, wata irin amsa kuka ba manzannin Allah. Na Allah ke cewa fa'amiyat alaihim al-anba yawm hum la tasalun. Domin wanda bai imani ba a duniya, a lokacin kiyama bai iya ba da amsar da aka nema ya ba da a duniya, ta huce. Wata hujja ta fahimta alaihim ne amiyat mana ta bace, babu abun wani. Ke duk wanda a nan bai ba amsa ma kiran manzanni ba, kiyama in ta zo ba shi da damar mai da wannan jawabin da aka tambaya a wajen shi. Allah subhanahu wataala, ruwa Bukhari ko Muslim, zai tsaye da bawa a gobe kiyama, ci bawa na bayan ya dumu-dumu an kama shi ba hujja. Yau inda kana da duniya da abin da yake cikinta za ka ba da, Allah zan ba da, kuma mai zan ba da da yake da Allah ce bawa na ne ba mai sauƙi a wajenka, kalma mai sauƙi ka kiya za ka ji maka ba da duniya da abin da yake cikinta. Na kenan jawabi daga nan duniya ake ba da. Idan kiyama ta tashi ba ka da damar ba da jawabi. Allah ka cewa yau mai jima'un Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Allah ya ce ranar da yau mai jima'un Allahu rusula, ranar da Allah zai tada manzanni, fa yaqulu madha ujibtum, wata irin amsa aka ba ku. Wannan an ce saboda tashin hankalin kiyama, wannan annabin an ba shi kashi, an kore shi, an kai wani ma annabin ma an kashe shi, ba irin wuya da bai ci ba. Amma an ce saboda tashin hankalin kiyama za mu tambaya ma za ujibtu, ko wani wata irin amsa jama'a ku suka ba ku. Wallahi duk irin wuya za su ce la ilma lana. Abin ya bace Musa ce Allah ba mu sani ba, Allah ba mu sani ba, ba mu cikakken masaniya. Sun mance a tunan wani marhala ce saboda tashin hankalin wani kiyama. Za su ce la ilma lana, ba mu sani ba Allah, ba wani an bige an kashe duk da duniya sha amma sai mu sani ba. Innaka anta allamul ghuyub. Allah kai ne mai cikakken sanin abin da yake na gaibi. Sun mai da komai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ke ba labarin sai cewa annabawa kowa irin nashi, wani ya zo ya yi kira, ya kira, ya sami jama'a. Annabi ce na ga wani annabin ya zo ya kare wa'azin kaf, Ya koma shi kaɗai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tun ya ci hada mutum ɗaya. Kaga duk wannan aikin aka ce sun annaba suka yi, duk wannan wuya suka sha, amma saboda tashi hankalin wani kiyama za su ce la ilma lana. Mun sani ba Allah. Abin ya kan tashi hankali, tashi hankalin wani kiyama ne kuma. Kiyama ba ruwanka ko aka. Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin. Lalle za mu tambaye wanda muka aika masa da manzanni, kuma za mu tambaye manzanni. Kuma sai sa abin da yi. Me Allah ce gaba? Falanaqussanna alaihim bi'ilm. Kuma Allah ya ce za mu ba mutane labari bi ilm, bi ilm. Za a ba kowa labarin abin da ya aikata bi ilm, da ilimi. Hadisi na Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa cikin ruwayar Allah iya cewa innama hiya a'malukum usiha lakum thumma uwafikum iyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada dhalik fala yalumanna illa nafsahu. Allah ce bayi aikin innama hiya a'malukum, aikin da kuka yi ne, usiha lakum, nake kididdigewa ake lissafawa, thumma uwafikum iyaha. Gobe kiyama Allah ya cika ma kowa sakamakon aikin. Fa naqusanna alaihim bi ilm, za mu ba mutane labari bi ilm, kuma ya ce ma kunna ghaibi. Kake zamanin lokacin da kai abin Allah bai aka ma labari irin rahoto na mutane ikon duniya, sarakun duniya, ya kai masa rahoto. A'a, Allah ce ma kunna ghaibin, muna nan ba ma fakuwa, ba ma gidan gidan, muna nan inda kai abin. Kun Allah ke cewa wa ma takunu fi sha'ani wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'malu ma ta'malu min amalin illa kunna shuhudan alaykum istufiduna fi. Allah ya ce wa ma takunu fi sha'ani, ba wani abu da za ku yi kuma me mi sha'ani, ma tatlu minhu min qur'anin, ba wani abu za karanta na karatu, wala ta'malu min amalin, ba wani aiki da za ka kuma wani aiki ne. Allah ce illa kunna shuhudan alaikum. Illa kunna alaikum shuhudan sabutun bi ke ba abin da za ku yi illa kunna shuhudan alaikum, sai muna nan. Illa kunna alaikum shuhudan, haka ne. Inna kunna alaikum shuhudan tufiduna fi. Kenan lokacin da aikin da za ku yi, Allah ce muna nan, illa kunna alaikum shuhudan, sai muna nan akan wani abin ce istufiduna fi, lokacin da kuke ci abin ba bayan kai ba, lokacin da kake yi Allah iya tare da ku. Kuma ce ma azuba rabbika mithqal zarratin, ba kuma ayi abin ma azuba rabbika mithqal zarra, ba abin da yake koyuwa ga Ubangiji kwatamcin zarra, ba wani aikin da za a yi Allah iya nan iya gani, kun babu wani abu da za a yi zai huce ma Allah ya mance da shi kwatamcin zarra. La da fi sama, a ƙasa aka abin ko a sama ne? Kace ka kun kai sama ko kana abu ko a ai ina kai. Allah iya magana fil ardi wala fi sama, duk da ya san mutum bai san wancan zamani. Yanzu nawa suke zuwa sama? Na kwana kaji shekaran jiya an tura wasu mutum huɗu za su yi wata 4, wata 6 a sama. To daidai inda kaji Allah ya sani. Ba ya ƙasa ba. Allah ya ce a sama ne ko a ƙasa ne, Allah ya ce muna nan zurtufi fi. Kuma ba abin da zai huce ma ilimin Allah, duk da dama ka je kana ƙarƙashin kulawar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma na ba Allah ke ba ce wala asaka, me ce wala asaka wala akbar, ai kai musu zarra ko ya kai musu kala zarra. Wannan zarra Allah ya kawo misali da yawa wurin zarra abu na kaɗan, ya ce fatil, a ce naqir, a ce zarra, duk wannan misali abu ne kaɗan. Ashe zamani zai kai ga ɗan adam a ga wannan zarra, a akwai abin da yake ƙasa da ita. Da ko electron, da ana atom ko electron ɗanwa, to he Allah ya yanke bacin ta yi wala asagara min zalika wala akbar. Eh, tun Allah yanke ta. Allah ya ce yanzu ya magana cewa ba abin da zai boyu ga ilimin Allah a sama ko a ƙasa na kwatamcin zarra. To ya ce ya ba misali da zarra ko sai ce wala asagar, duk kenan in ma ƙasa da electron za ku samu ƙasa da wannan, ya ce wala akbar. Haka wanda ya girma akan zarra. Illa fi kitabin mubin, iya nan a littafin Allah mahfuz.
Haka nan mutum ya ta kanshi ba ka bace ma Allah dan duk inda ya ce wannan shi ke ba bawa mai imani sanin muraqaba ta Allah, mai wannan imanin mai sanin haka shi ne ke kare duk inda yake mai imani yake, duk inda yake musulmi yake, bai canza gam dan ya zo na unguwa ko wannan wuri ko a cikin dare ko cikin rana ko sai gari, a kowane zai zama mutumin ƙwarai ne a wasu cikin wasu al'umma, amma iya bulaguro ko sake unguwa shi daban ne. Wannan haɗari shi annabi sallallahu alaihi wasallam ke magana cewa na san daga cikin wannan al'umma tawa, ya ce inna min ummati ya'tuna yawm al-qiyamati bi'amalin amsal al-jibal ittihamati bida fayaj'aluha Allahu haba'an mansura. Annabi ya ce wasu mutane daga cikin al'umma gobe kiyama za su zo hilin kiyama da aiki, kuma aiki na ƙwarai, kuma ce misalin girman dutsen Tihama yankin Jidda za mu ta yankin Saudi, cikin yankin Saudiya ne mai manyan dutsen wannan, za su da aiki kuma hori bas, amma fa yaj'aluha Allahu haba'an mansura. Allah ya sa a nike wannan aikin, a sheke aikin gaban kura. Akwai mai waya Sauban khadim annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullah sifu lana jalli lana an la nakuna minhu. Ya rasulullah ka siffanta mana waɗannan mutane wanda kace cikin al'ummarka za su da aikin wannan a maida gari abin shekewa, ka siffanta ga mana bayan su, ka aje muna cikin su. Ce innahum minkum wa min jildatikum, ya ce daga cikin ku suke, mutane ne kaman ku, har ma irin abin da kuke yin kiyama din suna su ma ba a barin su. To walakinnahum idza khalu bi maharimin la tahaqquqa, hadarin su idan suka fake a wani wuri suna keta alhurma Allah, kenan suna saban Allah a fake, amma cikin ku cikin jama'a mutanen kware ne, amma idan babu kowa suka iya cin zarafin shari'ar Allah, suka iya taka dokar Allah. A ganin menene hadarin? Kenan wanda zai zamanto mutumin kware ne cikin jama'a wani wuri inda ba kowa, kai kuma ka canza gam, to Allah wani abin iya sa alama ta muna wuce, Allah iya sheke aikin da kai ma mai kyau Allah ya rasa. Dan haka mutum ya sa akan shi imani cewa Allah in wani lokaci muna yara tsahin da ne su ba su da ilimin addini. Idan wata tsohuwa ce ta ake mu garke ta ce towa in kuka yi wasa kuka za akwai idan sama iya gano, idan sama iya gano, haka take gamu. To nan ba sama ko muna san kai wani abu an ce mun akwai idan sama iya ganin mu, kai mai gaba idan sama iya ganin mu, idan sama akwai idan ba sama. Haka yin tana wani abu ne kan mi abun dan kenan dan ba ma rabuwa sama ko ina akwai sama. Misali na jahiliya da ba karatu ba ne ba. Almuhimmi ne kenan bawa in yana sanin ana ganin shi iya hatara. Za ga mutum mai kuɗi ne, mai hali ko ya mallaka, mai sai aikin banza, sai ga ya ba da radio wani wuri cikin dare, wani ma ajiye mota ana iya kwane-kwane, me yake iya wange wange zai shiga gidan, wai kan wani ya gan shi. Wai zai gan shi? Wani ne mai kashi da wutsari, ciki cike da kashi, ba abin da mallaka na shi, amma bai so ya gan shi sam. Wato yan wadda Allah mai wannan tunani, mai tunanin haka a kan shi, mun bai so a gan shi don ka aibanta shi, da Allah inda ya sa Allah da nan zai abu wannan zai yi hudda muraqaba, rashin tunanin Allah ne sa kai, amma shi ko ya je kwana kwana ya shiga kashi to ba ka bi ba, rashin sanin Allah ka ne. Al-muhimmi dai Allah ce fa naqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Za mu ba su labari da ilimi, mu da mun ban faku ba, muna nan lokacin da aka aiki. Allah ce gaba.
والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Na'am, Allah ce wal wazn yawma idhin al haqq. Ma'aunin wannan rana kiyama ma'auni ne na gaskiya, ma'auni ne na gaskiya.
Ba a cin haƙƙin kowa. Wani alaka cewa wani dawa madin ƙasa yawmul qiyam fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ce za a ajiye mazin mana ma'auni na kiyama, mazin kisa ma'auni ne na adalin ma'auni. Gobe kiyama abin awo ne adali, fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ce ba a zalunta kowane rai da komi. Wa in kana mithqal habatin min khardal ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ya ce aiki ko da kwatamcin khardal, ƙwayar khardal na kayan kama na khardal ko jin misalin kaɗan ne, ko da kwatamcin ƙwaya da aka zo aka ataina biha, za a zo da aikin da kai ko makaɗan da shi. Kuma ya ce wa kafa bina hasibin. Allah bai buƙata ya mai accountability. An gama kaza kaza aikin da 150 tanka zini 70 tanka 10, a Allah bai buƙata wani. Allah san komai. Dama akan ilimi aka abu. Haka mutum ya sakan shi. Ya ce wannan rana ma'auni ne na gaskiya, don haka faman thaqulat mawazinu, duk wanda aka yi awo sai ma'aunin shi ya yauni, fa ulaika humul muflihun. Kina abun awo ne, aiki ne, za a auna aikin bayi, kuma wanda ma'aunin shi, kina Allah na mai da ayyuka a matsayin wani abun awo. Wani Allah mai iko ne akan ku. In aka yi awo, Allah ya tsara abun a ma'aunin, in lada ya rinjaye zunubi, za kullum ana magana ma'awo na kiyama, kaga magana ɓangaren lada. In ya yauni rabauta, in ya rashin yauni siyata. Wancan ba magana shi, wancan mugun mara kyau. Kula ka magana wannan kini ba kula. Ya ce in ya yauni wane ne na lada, kana cikin masu rabo. Wa man khafat mawazinu, wa man rashin yauni, wannan kin da ya ko in ya rashin yauni ka ta gama yawo, ka cikin asara kenan, zini ya rinjaya. Alhali an ce ma'auni mai kifa biyu, lada zini, abin awo biyu nan lada na zini, in lada rinjaya aljanna, in aka rinjaye shi yau da rinjaya kenan, shi ke mana dai wuta, Allah ke. To shi na Allah ya kenan ma'aunin adalci ne, bai zaluntar kowa da komi. Abinda ka gani shine da haka kurin ba wani dan wani gari gari kabila wani a kurin faman taqulat mawazin kowa ne ba wani da gari kabila ba. Shi na sanar yake cewa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum lakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ruwa Muslim. Allah bai diban gangan jikinka, kai baki ne, fari ne, haka gajere ne, dogo ne, ba ruwan Allah da wannan. Walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah iya diba zukatanku da irin kuma aikin da kai, aiki da zuciya Allah ke dibawa. Dan haka aiki na ƙwarai wannan wane ne ya yi shi, gobe kiyama aka auna kayan ka zama ɗaya wani, fa ulaika humul muflihun. Masu wannan yaunin ma'auni su ne masu samun rabo gobe kiyama. Allah ya cikin da su. Ya ce wa man khaffat mawazinu
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم، فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Wa man khaffat mawazinuhu, duk wanda aka yawo sai kenan awon shi ɓangaren dai ma'aunin na lada sai rashin yauni, kenan zinihi ya rinjaya. Shi wani wane ne nan wane ne, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wa'annan su ne wanda suka yi asara ta rayuwa, suka yi asara kawunansu, kuma asara sun yi ta bima kanu bi ayatina yazlimun, dalilin zalimtar kansu da ayoyinmu, kirkin imani da ayoyin Allah, sai suka yi asarar rayuwa gaba ɗaya. Allah kiyaye.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Na'am. Walaqad makkannakum fil ard waja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun. Allah subhanahu wata'ala ke sanar da bayi irin ni'ima da ya musu. Yace haƙiƙa walaqad makkannakum, mun tabbatar da ku da zama a cikin ƙasa. Haka Allah tsara mana a nan ƙasa, Allah ya so mu zamana mu rayu mu tabbata a ciki, kuma waja'alna lakum fiha ma'ish, ya sanya muku ababen rayuwa a cikin ƙasa. Yanwa balle cewa wanda ya san mai duniya take ciki a yau, ɗan adam ya hango ko ya gani ba sashe ba ne ba irin wannan duniya irin tamu a sararin subhana suna nan da dama da aka hango. Wasu ma sun yi irin kamar shi fitar sun ma sun yi dubukinmu dubukinmu sace kamar tamu irin wannan a kewan duniya ta bukura. Amma mu abin mamaki duk wa'annan duniyoyi da aka hango irin namu na duniya, amma babu wanda aka shirya ma rayuwa irin tamu. Ko ɗan zuwa na Usman jannati iska wannan yadda ka je da kayanka, iska wannan ta shakawa ba abinci ba ko tsaba ko wani ruwa, a sai dai ka je da kayanka. Wannan bincike ce sun sani wani bincike wa duniya da ake ta ana aikawa wai za a je wai a gani ko an samu ruwa. Ba sai labaran lahayin labaru ana ta buga abu, ana ta zuwa, ana ta buga abu a hada ko an ga alama ta rayuwa abin hanzu ba gano ba. Amma dama wani ya ƙara ma mai sani ilimin cewa imani da Allah, Allah hakimu ne, kuma dama Allah ya tsara mu don mu rayu a nan. Shi ce wata Allah lakum fiya ma'aish, duk abin da ke mutum ke rayuwa Allah shi ya mana shi a nan duniya. Komai na rayuwa, ka ci, ka sha, duk wani nau'in laruwa ya ban da likita. An san adam bai rayuwa yadda vitamin C, vitamin B, vitamin wata D, vitamin Y, to da vitamin wanda wani wa duka mutum bai rayuwa yadda su. Ba kuma ka ce ka ci ka kaki ba ne ba, a'a ba shi ba ne ba, akwai ababai da yawa sai su ake rayuwa, ba a rayuwa sai da su. Amma Allah ya sa mana a wannan abincin a sa wannan vitamin kin, a wancan a sa wannan, a wancan a sa wannan, a sa wannan, haka muke rayuwa. Duk abin nan don mu samu da kyakkyawar rayuwa. Ga ruwa, ga oxygen, wannan iska Allah ya tsare mu mu yi kyakkyawar rayuwa cikin duniya. Yanwa a ilimance hakika ya tabbata cewa irin kariya san kurin dama Allah ya shirya mu rayu a nan da farko. Duk duniyoyin ba masu tsari irin namu. Yanwa mu suka ce tura mu suka ce musa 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 kushon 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 wani tsari na Allah ma duniya duniya mu kurin aka mata wata wasu iskoki ne, wasu iska ce, nau'in iska ne aka kewaye mu dukkan mu gaba ɗaya, duk girman duniya gaba ɗaya. Wannan kushon kin shi ke sa mana hijabi da rana. Kuma an ce faɗin kabarin shi wajen kilo 15 ne, 15 kilometer. In wannan shi ne rana ta hasko duniyar mu, kayan ta kawo mu wannan rayuwar ta koma kaza, ta shiga nan, wannan mai da kaza, haka take kayan ta kawo gare mu daidai buƙata, mu buƙata, shirka ta buƙata, da abin rayuwa buƙata ta wannan tsarin da Allah mu. Da Allah a nan ya tsara mu rayu. Wannan bala'in hawa a kuma wallahi sai suka ce a rage ayi kaza kaza da gaza gaza, me suka ce ana me ita ne suna ga wannan kushkin da aka sa irin waɗannan ababai da muke hidima da su za su lalata shi. To suka lalata shi bai yi wa da marayu. To dama Allah nan ya so marayu, duniya ya kawo marayu, ya ba mu duk abin da ɗan adam ke rayuwa ya shirya mana. Babu wani abu ɗaya wanda wannan mahimma kullum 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 ana gaba, kullum gano wake, kullum gano wake, kullum ci gaba ake, kuma a duniya ne da ba da abin har yau da babu da je kai daga sama da ka duniya ake ci gaba da shi babu. Duk yau suka sun yau sun kare idan suka can, amma babu za ka duniya a yanzu wani baka daga duniya kaza muke rayuwa da shi babu. A nan ne za ku ɗauka ci sha ko ma mene ne a nan, abin hawa ne, abin kerawa ne, a nan za a kera shi.
In na sufurin ne, in ma na menene, na waye ne, in tabban ma menene, daga nan za ku iya. Idan kun ka bincika za a gargaza, kullum ilimi ya zawa Allah ya ba ku dama ta gano wani abu, kullum ana da kufur, ana ganowa, ana ganowa, amma a nan ce Allah ya tsara. Allah ya ce wa ja'alna lakum fiha ma'aish, mun sanya muku ababen rayuwa a saman ƙasa, a cikin ƙasa, kuma ta lakum kin dan ahwanin dan mu rayu a sama. Allah ce qalilan ma tashkuru, duk da wannan ni'imar Allah muku, Allah ce kadan ne ƙwarai kuke gode wa Allah ne mishi. Allah sama an samu masu godiya. Ci gaba.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Na'am. ‘Yan wanzu mun ji labarin yadda Allah ya tsara ƙasa ko? An shirya ta don a rayu a cikinta. Da ababen rayuwa Allah ya tsara. Zai ake tana maka, ake maka rafin ake tana maka. Ga yadda ka zuwa, wannan ƙasa akwai ta kayan kai. Ga yadda kai aka yi kama. Ga yadda aka shirya ka, kuma ga yadda ka zo. Allah ce, wala qad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis lam yakun min as-sajidin. Kun zai tana maka da bakara, Allah subhanahu wataala ya tabbata mana duniyar dama akwai. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah yanzu ya sanar da mala'iku zan sanya maka ƙasa, ƙasa kana da dama kana kan dama da mun tana. Allah ya musu bas labari zan sanya ma ƙasa halifa. An ce nan mala'iku wanda karanta da kai Allah ya tsara komai shi. Mala'iku suna da labarin banu Adam da Adam. Jin haka qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Allah ya Allah zaka sanya ma ƙasa wanda zai banna a cikinta wasu fi kuddima ya zubi da jini. Wannan iya karantar da mu cewa kenan dama ɗabi'ar ɗan adam banna, ɗabi'ar shi zub da jini. An kadi ba a yau wannan abin guda biyu, mai wanda ya iya maɓannaci zub da jini shi ke duniya ko makamai na wakiliya kullum irin iri ake hutawa don iya kisa, ko wai ƙwarewa wajen kisa, sun iya zub da rai, sun iya kashe kisan ɗan adam, shi ne wannan ƙwarewa, shi ne ƙwarewa, sun iya kisan ɗan adam. Eh, lokaci guda dubu ka za a mutu, shi ne ƙwararre da ilimi. Dama na halin mutum, tunan mala'iku sun san da haka, kuma shi ma Allah ya yi sani, haka Allah tsara kan shi. Sai ta suka wani magana, ya Allah za ka sanya ma ƙasa maɓanna mai zub da jini maɓannaci. Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da baka sani. Ke wannan kake mamaki komai wannan duniya da abin da ana yi haka Allah ya so, shi ke abin da ya ga dama. Kake mamaki yayi banna kaza dan adam kaga bannan da yake yi kuma Allah ya ƙyale shi, haka Allah ya shirya, haka Allah ya tsara wannan duniya. Sai ta zuwa nan sanar ki ba labarin cewa inda za a waye gari a saman ƙasa kowa kamar mala'ika ne, kowa wani zaɓa Allah ko ɗaya, dukkan mala'iku ne. Allah ba haka yi ba, zai kashe su gaba ɗaya kawo bayi masu biyu masu jini suna tuba haka Allah ya. Allah bai ce duniya ba kurin kamar gidan mala'iku ne kurin a tabbata Allah kurin ba sa ba Allah, a'a Allah ya shirya duniya da manzon wannan aiki ne. An shirya wuta, an shirya aljanna, kun bayi haka suke, akwai mai da'a akwai mara da'a, wannan gidan wuta wannan gidan aljanna, haka Allah ya shirya. Shi annabi ke cewa ko da za a zan da za a waye gari kowa ba mai saba Allah, Allah zai canza Ya kawo su masu biyu. Haka Allah ya kawo ruwa makalmi suka ga ta tabbata. Za mu haka kan Allah yake. Sai Allah ya ce musu, a sun ga Allah, kuma ma Allah san komai, Allah za ka sanya mamallaci da zubda jini. Allah ce haka kin na samu ku sani. To shine a nan wa ana ta ga mana wancan makara ce. Sai Allah yake cewa kenan wala qad khalaqnahum, ku mutane Allah ce mu ne muka halicce ba wani ba. Summa sawwarnakum, muka suranta ku a sura ta iyan adam. قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمإ مسنون. Amma na gurin zan halicci mutum bashar, kuma ce min salsal daga busassan laka da aka yi ta min hama'in masanun, wanda aka yi wani busassan laka ta huto daga wata bakan laka mai wari. Wanda ka yi ana magana ɗan adam min turab, wani a ce min salsalin kalfahar, wani a ce min hama'in masanun, min tinin lazim. A ce wannan duk wannan marahil ne da Allah buga ɗan adam. Asali daga turabin ƙasa ce. Kuma annabi ya ba labari ƙasa kanta ba ɗaya bace ba. Annabi ce an halicci adam da ƙasa daban-daban, wuri daban-daban a gama. Yace shi yasa yadda ƙasa take daban-daban, annabi ce shi yasa kuma kuke daban-daban. Ruwa ta musulun Imam Ahmad ta tabbata. Yace shi yasa zaka ga wani baki, kaga wani wari, wani jijjijje, wani ƙasa-ƙasa, wani masara-masara. Haka annabi ce wannan shi ne sababin ita ma ƙasar daban-daban. Yace kai hatta da kaushin hali, sauƙin hali, yadda ƙasa take mai tauri da mai tafshi, haka halin mutane. Aka ɗora, to idan aka kawo ƙasa an aka kwaɓa ta, shi za ta koma, aka kwaɓa za ta koma hamayin, za ta koma baka, masanun, tana wari irin da aka yi kwaɓi, wani sanda a lokacin ana kwaɓi da ta kwana uku, ƙasa ta kwaɓa da ke da kwaɓi tsami take. Zai yaran zai sani, yaran zai sani, su mutu zai sani kwaɓi. Ko gini kwana ɗaya, ko a zuwa caɓa ta a caɓa laka kwana ɗaya. Da muna da gini da ko uku. Kwana uku ta tsami. Ta yi ƙwari. Ginin da ne. Sai ka gina a birni, ya gida mai shekara 100. Gidanka da an ya tsagewa. Yana simintin. Na su iya nan shekara 100. Haka aka gina. Don kenan da aka caɓa ta, ta koma kan bakan laka, kuma masanunu mai wari. Shi ne ka ta hamayin daga wannan wani kenan matakin ta ne. Masanu tsamin da take ne. Da aka ce tinin mace tinin lazim, matin lazim, laka in ta kwaɓu, daga tana yauki. Ina sallaka, dole sallaka, yauki take ta tsame ga tana bata cire da wuri, bata cirewa, ja take tana jayuwa. Shi ne wani Allah ya ce maka min tinin lazim. Ana ta mutum daga laka mai yauki, duk matakai ne. Ta bushe ta kuma salsal. Ta bushe kenan. Musassa kalfakhar. Me kalfakhar? Dan adam an halitta, an busa, an da kasan ana randa. Aka yi shiga wannan. Me ya ce kalfakhar? An kwankwan gabga ya kwankwan sai ta me ya randa tana kara gabga. Kwankwan gabga haka haka waye gari adam yanda kasan tulu ko randa duk gashi nan. Sura ga tana ta mutunce amma ƙwarar ƙara zai kwankwan kwan. Dole matakai to daga baya kuma wannan sura da Allah yi ita ce Musa mai. Shi ne ce wala qad khalaqnakum thumma sawwarnakum, muka halice ku muka suranta ku, suma kuma lil malaikatu sujudu li adam. Bayan an kare komai ne kuma yanzu Allah ya ba malaiku umarni sujudu li adam wa adam sujada lokaci ya laga mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kan waƙa nan kullum muka diba alfijir. Yanzu dai gobe a diba ana ga ƙarfe shida ba sha shida kenan da 46 a kai da sauran. Lahiya dai zuwa ba kwata ka tsaida, shidda ba kwata ka tsaida, 5:45 shan ruwa ƙarfe 6. Wannan su ne da magana kenan. Niamey kuwa aƙalla rana tana haɗa 6:30.
Rana 6, 6:30. Alfijir ƙarfe 6 ba kwata. Masu jin ɗan neme suna suka ji ƙwarin alfijir. Tana ketowa wajen ƙarfe 6 da kwata a bugu. 6 da kwata. Zuwa Maradi ƙarfe 6 ba minti 10 sai da sauro. Allah kai mu gobe. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.